A shirye-shiryen gudanar da ƙidayar jama'a na shekara ta 2023, Hukumar Ƙidayar Jama'a ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta soma horas da malaman ƙidaya su 95 waɗanda za su gudanar da ƙidayar gwaji a cikin jihar nan. Da yake ƙaddamar da taron horaswar, kwamishinan tarayya na hukumar mai kula da jihar Zamfara, Muhammad Muttaka Rini, ya nanata ƙudurin hukumar na ganin an gudanar da ƙidayar jama'a ingantacce a shekara ta 2023 ta hanyar amfani da fasahar zamani.
Da da biro takarda ne aka bi gida gida ana rubuta da sauransu, daga baya a to a tara a faɗi abin da a sakamako. So yanzu kuma komai ka san duniya an ci gaba, ta zama digital world ake ciki yanzu. So wannan yanzu ana yin shi ne da kwamfuta. An yi wata iPad wadda ita ga ma'aikata ta yi, wadda duk hotunan da akwai na taswira da an kai ta ƙasa an sa su cikin wannan ƙaramar kwamfuta ɗin.
Rini dai ya ce za a gudanar da ƙidayar ta gwaji a ƙananan hukumomi uku a kowace mazaɓar ɗan majalisar dattawa.
Zone uku da muke da shi na jihar Zamfara, ko ina an zaɓi local government uku. A zone na Zamfara ta yamma an zaɓi Bukuyum, Anka da Bakura. A nan Zamfara ta tsakiya an ɗauki Maru, Bungudu da kuma ita kanta Gusau. A Zamfara ta arewa an ɗauki Birnin Magaji, Zurmi da kuma Shinkafi.
Haka zalika sai kuma ya kira ga malaman ƙidayar da su nuna ƙwarewa sosai da kuma kishin ƙasa da kyakkyawar hulɗa ga jama'a a yayin da suke gudanar da aikinsu, kuma ya kira ga al'umma da su ba su haɗin kai da goyon bayan da ya dace.
Saboda haka nake son mutanen mu su ba da goyon baya a tabbatar cewa ga ƙidayen an yi ta, ta ci nasara, an haɗa sakamakon da ya kamata, an kai shi inda ya kamata, kuma malaman mu don Allah a taimaka musu.
Aikin da zai ƙunshi bai da nambobi ga gidaje da kuma ƙidayar mutanen gidajen a kowane yanki da aka zaɓa. Bello Sani Maradun.